Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Hello guys, Assalamu alaikum warahmatullah, da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkan mu da zuwa a wannan channel ta mata Habib Forex and Crypto, inda muke kawo muku update kan abin da ya shafi forex trading da kuma ainihin wato cryptocurrency. A dangance da karatun da muke yi na yanda mutum zai fara samun kuɗi a forex trading. Insha Allah mun yi darasi na ɗaya a shekaran jiya, na saka shi a YouTube channel ɗina. A yau ma insha Allah zai muku darasi na biyu, wato yanda za ka fara samun kuɗi a kasuwar forex trading. A kasuwar forex trading gaskiya kasuwa ce wacce ake samun maƙudan kuɗaɗe a cikinta, wacce in dai ka tsaya ka koye ta kuma ka iya komai da komai, insha Allahu a rana za ka iya samun $100, $50, har $1,000. Akwai ma masu samun $1,000, $100,000 ma a rana a wannan kasuwa ta forex trading. Kun ga ko a wannan kasuwa ta forex trading ba ƙaramin alkhairi ake samu ba a cikinta. Kawai ina son idan yau ka fara ziyartar wannan channel tawa, yana so ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da kai da zarar na ɗaura sabon bidiyo. Idan kuma ka jima kana bibiyan mu, to muna so ka danna wannan bidiyon namu alamar like, sannan ka share ɗinsu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Na gode. To a kasuwar forex trading, a wannan darasi ɗin na biyu za mu ci gaba da karatu dangance da yadda za ka fara samun kuɗi a kasuwar forex trading. Ina fatar dai duk wanda yake bibiya ta a wannan channel tawa ya san ko me forex trading. Idan ma mutum bai sani ba, a yanzu nan insha Allah zan yi bayanin forex trading ta yadda mutum zai fahimta. Abin da ake nufi da forex trading shine exchanging na kuɗaɗe, exchanging na kuɗaɗen ƙasar waje, wato exchanges. Kamar misali yanzu, misali kana Nigeria, ka tashi zaka je Saudiya. Idan zaka je shiga Saudiya, dole kamin ka shiga Saudiya dole sai ka tsaya ka canza kuɗinka, ka ba da kuɗinka na Nigeria an baka kuɗin ainihin Saudiya. Haka idan zaka je Gambia misali ko Ghana, dole idan zaka je Ghana sai ka tsaya kamin ka shiga cikin Ghana ka ba da kuɗinka na Nigeria an baka kuɗin ƙasar Ghana. To wannan shine ma'anar forex trading, amma kuma wannan ana yin sa ne a online, a online kawai ake yin sa. Sannan a kasuwar forex trading kasuwa ce wacce ake ainihin cinikayya a cikinta, saboda a rana ana yin cinikin, ana yin kasuwanci da dala triliyon 6 da wani abu a kowace rana. Kun ka ga inda ake kasuwanci na adadin kuɗin da sun haka dala triliyon 6, to gaskiya ba ƙananan kuɗi ake samu ba a cikinta, ko kuma na ce ba ƙananan kuɗi ake juyawa ba a cikin kasuwar forex trading. A kasuwar forex trading, a wancan bidiyon namu na farko na nuna maka abubuwan da ya kamata ka mallaka kamin ka fara wannan trading din na forex trading. Na ce muku za ka mallaki waya, za ka mallaki broker, sannan kuma za ka mallaki MT5 ko kuma ka mallaki kwamfuta. Yanzu nan kuma za mu yi muku bayani a kasuwar forex trading, shin da mi da mi za ka yi a kasuwar forex trading kamin ka samu kuɗi a forex trading? Abin da za ka yi shine, a kasuwar forex trading ana yin buying, sannan kuma ana yin selling. To idan har ya zama cewa ka mallaki kwamfuta, ka mallaki waya, sannan kuma ka mallaki ainihin wato broker, ka kuma mallaki ainihin wato MT5 ɗinka, to ka saka kuɗinka a cikin broker, to me za ka yi kamin ka samu kuɗi a kasuwar forex trading? Ana yin buying, sannan kuma ana yin selling. Shi ake yi a kasuwar forex trading. Shi ake yi a kasuwar forex trading. Yayin da masu yin hasashe, wato technical analysis, suka yi hasashe na kasuwa, suka gano cewa farashin kasuwa zai tashi sama ko kuma zai sauka ƙasa, to sannan ne ake yin buying ko kuma a yi selling. Forex trading ya kasu a ɓangare biyu, saboda akwai ainihin wato pairs currencies, sannan kuma akwai ainihin wato indices, wato stock indices, ko kuma a ce mai kira su da synthetic indices. Bari waɗannan da muke ciki yanzu na yana connecting da broker ɗita ta ainihin wato Deriv kenan. Waɗannan pairs currency inda kuke gani, waɗannan pairs currency inda kuke gani su ne ainihin wato ake kira da indices. Su ne ake kira da indices, ko kuma a kira su da ainihin wato synthetic, ko kuma a kira su da stock indices. Kuma ga suna, akwai volatility indices, muna da volatility 10 index, volatility 100, volatility 25 index, ga dai sunan da sauransu. Sannan kuma idan kuka duba a wajen boom, muna da boom and crash, Akwai boom and crash, akwai ainihin wato boom, akwai crash, sannan kuma akwai jump index, akwai kuma jump index. Waɗannan su ne boom and crash. Kuma ga su nan: boom 1000, boom 500, crash 1000, crash 500. Daga su kuma muna da ainihin wato jump indices, su ne waɗannan, ga su nan. Muna da jump 10 index, muna da jump 10 index, muna da jump 50, muna da jump 25 index. Waɗannan su ne ake kira da ainihin wato stocks, su ne ake kira da stocks, stock indices, stock indices, ko kuma a kira su da ainihin wato synthetic indices. Synthetic indices shine sunan waɗannan currencies ɗin, synthetics indices. To yanzu waɗannan, to daga nan kuma bari na je na nuna muku ainihin wato pairs currency. Su pairs currency kuɗaɗe ne na ƙasar waje waɗanda ake yin trading ɗinsu a kasuwar forex trading, ma'ana ake yin kasuwancin su a kasuwar forex trading. Bari na shiga na nuna muku waɗannan pairs currencies ɗin. Waɗannan su ne ainihin wato pairs currencies. Kun gan su, ga su nan. Kuma gashi nan muna da Euro USD, muna da GBP USD, muna da USD CHF, muna da USD JPY, USD CHN, muna da GBP JPY da dai sauransu. Waɗannan su ne ake kira da pairs, ainihin wato pairs currencies ake kiransu. To ya kamata kamin ka fara forex trading ka san cewa wane ɓangare za ka kama. Shin za ka kama gehen stock indices ne ko kuma za ka kama gehen pairs currencies? To a gaskiya su kowane kuma kowaɗanne daga cikinsu suna da advantage kuma suna da disadvantage. Advantage na ainihin wato stock indices shine ana yin trading ɗinsu a kowace rana, sannan kuma ana yin trading ɗinsu within 24 hours, kuma ana trading ɗinsu a kowace rana including Saturday and Sunday. Kun gane ba? Ana yin trading ɗinsu. Su kuma waɗancan pairs currency ɗin kuɗaɗen ƙasar waje ana yin trading ɗinsu a from Monday to Friday. Ba a trading ɗinsu ranar weekend, wato ba a trading ɗinsu Asabar da kuma Lahadi. Yawwa. Su kuma waɗannan stock indices ana trading ɗinsu a kowace rana, kuma within 24 hours ake yin trading ɗinsu. To shine advantage ɗin trading na stock indices. Ni gaskiya trading da nake yi, ni ina ainihin wato stock indices nake amfani da shi, su nake trading. To kai ma za ka yi trading na stock indices, kuma za ka yi trading na pairs currencies, ya danganta da waɗanda ka ga sun fi maka. Yawwa. To baya ga haka kuma ya kamata yanzu a ce idan ka san da wannan, to sai ka san cewa shin me ake a kasuwar forex kamin a samu kuɗi a cikinta. Ana yin wato ainihin buying da kuma selling. Ana yin buying da kuma selling. Yanzu gashi na shiga cikin ainihin wato MT5 ɗita, kun ga gashi. Yanzu misali a ce misali mun yi technical analysis, mun ga wani wannan price ɗin ainihin wato volatility 25 index, mun gano cewa zai je down trend, zai sauka, to za mu yi ainihin wato selling. Idan kuma mun yi analysis mun gano cewa ainihin wato shi wannan pairs currency, wannan ainihin stocks wato na volatility 25 index, farashinsa zai hau, to shine za mu yi ainihin wato buying. Ma'ana ana yin selling yayin da an ka gano cewa kasuwa za ta je down trend, kasuwa za ta je ƙasa, za ta je down trend. Ana yin buying kuma yayin da aka san cewa kasuwa za ta je up trend. Yanzu misali, let's say we already did technical analysis on volatility 25 index, so that we are going to sell now. Let us sell and see. So now you have to click on sell. Bari mu yi clicking a kansa. Kun ga gashi na yi clicking akan sales, gashi na yi clicking ainihin wato sales. To idan kuma misali shi wannan pairs currencies ɗin mun yi analysis mun gano cewa farashinsa, kun ga sell nan ya fito a wurin, gashi an rubuta sell, gashi nan, kun gani. Yanzu misali yanzu idan ka zo ka duba a nan wurin, za ka ga gashi nan trade, za ka gan shi. Misali yanzu, to bari mu duba wani ainihin wato stock index. Misali yanzu wannan stock index na volatility 50 index, misali a ko cewa mun yi analysis mun gano cewa Farashinsa zai hau sama. To me za mu yi? Za mu yi buying. Kawai sai mu zo nan mu yi clicking akan buying. Misali, sai mu yi clicking akan buying. To wannan shine yadda ake yin buying da kuma yadda aka yin selling a kasuwar ainihin wato forex trading. Baya ga haka kuma akwai wani abu da ake ce mata ma stop loss da kuma take profit. Idan aka ce ainihin wato stop loss, ana nufin a takaita hasara. Idan aka ce take profit, ana nufin a takaita riba. Misali, yayin da kasuwa take yin uptrend, misali mun zo mun yi sell, mun yi buying misali na wannan stock index na volatility 50 50 index. To sai ya zamana cewa sai ta zo ta bamu loss. Misali, sai ta juya, bayan mun ce kasuwa za ta yi buying, sai ta zo ta yi selling. To muna so idan aka samu adadin loss na misali $5, muna so a takaita mana, a rufe mana closing, a yi mana closing din market din, a yi mana closing din trade din, ko da kuma ba ma online. Abinda muke nufi kenan. Misali, yanzu ina so in seta shi na cewa da zarar an samu juyawar kasuwa, instead of ta up trend, sai ta ƙin up trend, sai ta dawo ta ci gaba da yin down trend. To misali, ina so in seta daidai na wurin da zarar kasuwa ta zo nan ta yi against ɗina, daidai na wurin ina so in seta ainihin wato stop loss ɗina. Kawai zan zo sai na taɓa wani, misali kawai zan zo sai na taɓa ainihin wato center ɗin screen ɗina, ainihin wato tsakiyar screen ɗin wayata. Kawai sai na yi clicking a kansa. Bayan na yi clicking a kansa, kawai zan zo in yi clicking akan wannan abun, sai na taɓa shi. Bayan na taɓa shi, sai na taɓa wannan horizontal line. Bayan na taɓa horizontal line ɗin nan, kawai zan zo sai in taɓa tsakiyar screen ɗin wayata, any space, anyway zan iya touching na ko ina na screen ɗin wayata domin wannan horizontal line ya fito. Misali, kun ga wannan horizontal line ɗin, kuma gashi na dace shi, na ja shi. To misali, daidai nan wurin ne nake so na saita ainihin stop loss ina, wato da zarar kasuwa ta against ɗina ta kawo daidai nan wurin, ina so a mini closing ɗin trade ɗin. To kawai zan ɗauki number ɗin, sai na duba meye number, sai na ga gashi nan an rubuta 158 1135 ko 158.1135. Kawai sai na zo sai na shiga ainihin wannan icon inda an rubuta trade, gashi. Bayan na taɓa shi, kawai sai in zo sai in duba, sai in yi clicking akan wannan, gashi, sai in taɓa shi. Bayan na taɓa shi haka, sorry, sai in zo sai in dahe nan wurin, sai in ja haka, sai in yi haka, sai in taɓa nan wurin inda da alama alƙalami, sai in yi haka. Sai in zo nan, a nan wurin, a nan ne stop loss yake, shine 158.1135 number ɗin ko 158.1135. A daidai nan ne muke so mu saita ainihin wato stop loss ɗinmu. Idan kun duba a ainihin wato ainihin nan wurin, kun ga gashi at the left hand side, a nan ne ake saita stop loss. At the right hand side, a nan ne ake saita TP. Me TP? TP shine ake nufi da takaita riba. Wato misali, idan mun shiga kasuwa, da zarar mun samu ribar $3 ko $5, muna so a yi mana closing ɗin trade ɗin, ma'ana a kulle mana wannan trading ɗin ko da ba ma online. To yanzu misali, gashi za mu saita stop loss a nan wurin, gashi ne SL. Kawai sai yanzu in taɓa nan. Bayan na taɓa, misali, kawai sai in zo in taɓa nan yadda an rubuta modify. Bayan na taɓa modify, za ku ga gashi nan ya nuna done. To misali, yanzu gashi ina dawowa nan, za ku ga ainihin gashi ya shiga. Kun ga gashi nan, kun ga gashi, misali gashi nan an rubuta SL a wurin, kuma ga dot dot line nan. To ma'ana da zarar kasuwa ta yi against ɗin mu, ta dinga ba mu faɗuwa, tana kawowa daidai nan wurin, za a yi mana closing ɗin trade ɗin automatically ko da ba mu online. To wannan shine yadda ake yin buying, sannan kuma na muku yadda ake yin selling. Wannan shine yadda ake saita stop loss. Misali, to yadda ake saita take profit shi kuma, misali muna son koda kasuwa ta ba mu haɗin kai, misali muna so koda kasuwa ta je up ɗin, muna so da zarar an ta kawo nan, da zarar ta kawo nan wurin, kawai muna so da zarar ta kawo nan wurin, muna so da zarar kasuwa ta kawo nan wurin a ɗaukar mana riban mu, muna so a mana taking profit namu. To sai mu duba, sai mu gani me lambar da ke wurin, sai mu ɗauko horizontal line nan, sai mu aza shi, sai mu ga za mu ga ya ba mu 164 12.1206, 164.1206. Sai mai haka, 1, sai na ƙara duba number da na ɗan manta da ita, shine 164.1206. Sai mai haka, sai mu taɓa nan, sai mu rubuta 164.1206. To kawai sai mu taɓa wannan modify. Muna taɓa modify, za ku ga shi ma gashi nan ya yi appear, gashi ya fito, gashi nan TP kuma gashi nan. Wato da zarar kasuwa ta ba mu riba, ta ba mu profit, ta kawo daidai adadin wannan wurin, za a yi mana closing ɗin wannan trade ɗin ko da ba ma online. To wannan shine yadda ake saita TP da kuma yadda ake saita ainihin wato SL. To wannan shine yadda ake yin buying a kasuwa, ma'ana yadda ake shiga kasuwa a yi buying a samu riba ko kuma a yi selling a samu riba. Sai dangance da issue na ainihin wanda ya shafi technical analysis. Akwai technical analysis, akwai fundamental analysis. To ya kamata ka zaɓi ɗaya wanne kake yi. Technical analysis ana amfani da shi ne domin ana yin shi ne ta hanyar amfani da chart. A menene chart? Wannan abin da kuke gani shine chart. Ta hanyar amfani da chart da kuma candlestick confirmation, sai a gano cewa kasuwa za ta je uptrend ko za ta je downtrend, sai a shiga kasuwa a yi sayayya, a yi selling ko kuma a yi buying, sai a samu profit. Shi kuma fundamental analysis ana yin wannan news ne ake saki na ainihin wato ƙasashen waje, wanda da zarar an saki wannan news ɗin za ka ga an samu buying ko kuma an samu selling. Sannan kuma manyan traders suna amfani da wannan fundamental analysis, amma kuma wanda sun ka shahara a duniya. To gaskiya ni dai ba na yin wannan fundamental analysis, kawai technical analysis shine nake yin ainihin wato amfani da shi. Yauwa. Ina fatar kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, sannan kuma ina son duk wanda yake kallon wannan bidiyo ya tabbata ya danna gwala mini alamar subscribing ta yadda za a ringa sanar da shi da zarar na ɗau sake sabon bidiyo. Sannan kuma ku danna ma wannan bidiyon namu alamar like, sannan kuma ku yi share ɗinsa zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sannan kuma za ku iya ba mu shawara ko kuma ku faɗi ra'ayinku a ƙasan comment na wannan bidiyo. Sannan kuma kada ku mance, dangance da wanda yake son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe, zai iya mini magana. Muna da mentorship program wanda muke yi, muna koya wa mutane forex trading ko da mutum bai san komai a cikin forex ba. Sannan kuma ya zama da cewa kai misali kana da ilimin basic na forex trading, misali ka iya buying, ka iya selling, ka iya shiga signals, amma kuma kana buƙatar ka shiga group ɗinmu, kana buƙatar ka shiga group inda ake sakin signals a kowace rana, ana shiga kasuwa kuma alhamdulillah ana samun profit sosai, to za ka iya mini magana. Bari na nuna muku ainihin wato VIP group ɗina na wanda nake bada signals a kowace rana, kuma alhamdulillah muna trading kuma muna samun ainihin wato profit a cikinsa. Bari na nuna muku shi domin ku gansa. Sannan kuma zan ajiye muku link na Telegram channel ɗina a description na wannan bidiyo, saboda kowa ya tabbata ya yi join, kowa ya tabbata ya yi join a ainihin wato Telegram ɗina. Wannan shine kuma gan shi gashi nan Habib VIP Signals, shine group ɗina inda nake sakin signals a kowace rana. To duk wanda yake son ya shiga VIP signal group ɗina zai iya mini magana ta WhatsApp kai tsaye domin na adding ɗinsa, amma kuma akwai wasu 'yan kuɗi da ake biya gaskiya kamin na adding ɗin mutum a wannan group ɗin wanda nake sakin signals a kowace rana. Kuma muna trading na ainihin wato volatility, muna trading na stock indices ne kawai, ba ma yin trading na ainihin wato pairs currency. Baya ga haka kuma, dangance da wanda yake son ya samu ilimi na technical analysis, shi ma zai iya mini magana ta WhatsApp domin na koya masa yadda ake yin technical analysis step by step har zuwa lokacin da mutum zai iya analysis da kansa, mutum zai iya fitar da signals da kansa, har shi ma ya ɗora ba mutane signals, kuma ana shiga kasuwa kuma ana samun profit. To wannan shine. Zan ajiye lambar wayata a description na wannan bidiyo, sannan kuma zan ajiye lambar wayata a screen na wannan bidiyo. So duk wanda yake da magana, wanda yake so ya magana da ni, zai iya ɗaukar lambar nan sai ya yi mini magana ta WhatsApp. Duka duka a nan wannan bidiyon namu ya kawo ƙarshe. Mun gode, mun gode. Haza bisalam, ku huta lafiya.